Idan har Allah ya baka budurwa irin wannan, to sai ka gode wa Allah, sannan ka ji tsoron ƙawaye irin su Dija.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka rayuwar Maryam ya kasance.
Wallahi ina ji na cikin ƙarfi da annashuwa. Kina gani ko? Kin ga kamar yadda kika fito ɗin nan muna tafiya tare da ke. Ki dai duba yau gashi Allah ya kawo albarka. Ni ina tunanin ma wallahi kina da ƙashin arziki. Kalla mun cika kuran nan fa. Har a titi kike tsinto abin da kina haɗawa muna samu.
Ƙawata. Eh, ya aka yi?
Ƙawata ce.
Ku ne a nan?
A'a. Sannan ki.
Eh, sannu. Wallahi na fito daga aika ne, zo da na neman ki.
To.
Allah ya sa alheri, ina jin ka.
Ƙawata, wani irin abun kunya ne kika mana wannan dan Allah?
Abin kunya.
Kina yawo da me?
Ko na gora.
Yanayin rayuwa.
Na san shi zaki gaya. To sai kuma aka yi ya.
Ƙawana, wannan ba girman ki ba ne, al'azawan da suke neman ki.
Alhazawan banza, alhazawan wofi. Ke kika ce ba girma na ba ne, amma ni ya mun kuma ya mun a wanda nake son aura.
Wannan ba haka ba ne.
Ƙawata.
Wannan ko an ce ya zo gida.
Bar maganan nan, dan dai ke ce. Kuma maganar da kika yi kuma bata maka. Dan Allah bar maganar nan, sai an jima.
Ni na ɓata miki rai?
Ki samu hanya, ki kama hanyar ki tafi. Sai an
Ya lafiya masoya. Kawan naki na ga an abin nan. Ok, to shikenan. A sannu. Ya aiki, Allah sarki. Mu je.
Kar a buge ni.
Tana da mutunci.
Ai ko tana da mutunci, ka wanda ka tuka ne.
Dan Allah.
Da gaske.
Shi ya sa masana suka ce, duk soyayyar da ta ƙulla akan gaskiya, to tana wahala a ruguza ta. Ya Allah ka ba mu masu son mu a yanda muke, sannan ku yi sharing ɗin wannan bidiyon ko din saboda mata irin su Dija. Na gode.